Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kamar kullum kuma muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda muke kawo muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin. Kamar kullum a yau muna tafa da zazzafan littafi mai suna Girma Ya Faɗi na Nabilan Silop Antin S&S, wanda idan ma sauraro kuna biye da mu za ku ji yadda littafin yake ɗauke da cakwakiya, badakala, soyayya tare da ban haushi da ban al'ajabi. Ku dai ku biyo mu.
Masauraro, a jiya mun kwana ne a inda Kawu Ibrahim, wato ɗan majalisa, yayin da komai ya damalmale masa, dukkan buƙatar da yake so tashi ta kasa biya, yayin da kuma ya cika ƙudurin da boka ya sa shi na kawo mahaukaciya ya yi amfani da ita, sai dai kuma yana so ya ci gaba ya ga ya keta kowa ya zama wani a cikin Abuja, sai dai kuma buƙatarsa ta ƙi ta biya gurin shugaban ƙasa, dan yakan kira sa ma ya ƙi ɗaga wayarsa. Abubuwan sun damalmale masa, ya shiga tunanin mafita. Abinda kuma ya ƙara bashi mamaki a kwanan nan, yadda yake yawan tunanin ɗan uwansa malam, sai dai kuma yakan ji kamar ya kira malam ɗin ko ya je gare su, sai dai yana jin tsoron yin haka tunda ya san kafka fatalin ahalin malam da shi malam ɗin kansa suna ciki da shi. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A ɓangaren jarumai maza na gidan malam kuwa sun kwantar da hankalinsu domin karatu suke tukuru, babu wasa a lamarin nasu. Sauran su 'yan watanni su yi jarabawa, hankalin su yi matuƙar tashi saboda ba su da kuɗin da aka buƙata a kowane ɓangaren su, tunda kowanne makarantarsa daban kuma kowa jarabawar ƙarshe zai yi. Aƙalla kuma kuɗaɗen da za su kai ya kai 70,000, kowannen su digiri suke yi mai tsada ma kuwa. Malam ya zaune a cikin iyalansa, mama na zaune a kusa da shi, sai Khadija a kusa da innarta. Malam ya dubi inna ya ce, kun ji yara sun yi waya suna buƙatar kuɗaɗe masu yawa na registration ɗin ƙarshe, sai sun biya kuɗi za su yi jarabawar fita. Ana wata ga wata, ga kuɗin NECO da WAEC ɗin Khadija da ba mu bata ta kai ba, yanzu meye mafita? Inna cikin muryar tausasawa ta ce, wai duka kuɗin sun kai nawa ne na su ukun da za a bayar? Da sai na sai da gona ta ta ƙauye kawai a biya musu. Malam ya ce da ita, gonar taki da bata fi 100,000 ba, in saidawa za a yi su kuwa 70-70 suke nema, kin ga aƙalla za a ba su kusan 200,000 da ɗoriya, ga kuma na Khadija 18, ba ni da inda zan samo su, shine nake neman shawarar ku, ko gidan nan zan saka a kasuwa in ya so sai mu koma gidan haya, na san za mu samu rarar wasu a kai, in ya so sai in ƙara jari na kasuwanci, kun ga in sun dawo sai su dinga yin kasuwanci, ko yaya kuka gani? Inna ta hau girgiza kanta, idan ta ya kawo kwalla ta ce, don Allah malam ka cire ma wannan tunanin, san ba za mu yi hakan ba, saboda haya akwai cin rai, ba su da daɗi, kawai ka danna zuciyarka, ka kira ɗan uwanka ka gaya masa, na san duka kuɗin nan ba za su gagare shi badawa ba, dama fa shi ya saka su, ka san zai musu komai kuma alkawari ne yayi. Dama tun a farko, sannan hannunka baya ruɓewa fa ka yanke kayar, sannan ka san yadda yake neman shirin nan da kai na san da rawar jiki zai yi in har ka tam. Dakata Maryamu, dakata Maryamu, ki yi min shiru, kada ki ɓata min rai, ban karɓi wannan shawarar ba, babu ni babu Ibrahim, wannan alkawari ne na yi wa kaina, ya je ya riƙe haramtaccen kuɗaɗensa, ba na so, da Allah kawai na dogara. Mama ta karɓe ita ma ranta a ɓaci tana faɗin, dan Allah in ki ƙyale wannan batun ma, ko ni ban yarda a je a tambaye shi kuɗi ba, domin kuwa wallahi ni ma na riƙe shi a raina, ba zan taɓa sake cin kuɗin hannunsa ba, ba kuma zan yafe masa cutar da yawa ‘yata ba, ya je shi da Allah, addu'a kawai nake ma a kullum akan Allah ya shirya min ita ya kuma jiyo da hankalinta gida ta dawo mana. Malam ya yi murmushi yana kallon mama ya ce, amin Fatima, na gode, Allah ya miki albarka, tabbas ke mai ƙaunar abin da nake so ce da kuma zuri'ata, Allah ya haɗa kan yaranku ya sa su yi zumunci ko bayan ranmu. Mama tana murmushi ta ce, amin, Allah ya baka lafiya malam da kuma tsawon rai, amma da za ka karɓi fili na ma a siyar da an yi amfani da shi a siriyar ku, tunda filoti ne. Malam.
Su idan har aka siyar, kuma ba na son a bambanta, a siyar kawai a yi musu uzurinsu. Allah ya hore a gaba don su mallaki nasu, kuma auren Khadija ai ba yanzu ba, insha Allahu kafin nan ai yayinta suna da abin yi. Malam ya hau mata godiya da shi albarka, haka innar ma ta yi farin cikin haka, ta yi mata godiya, shi yasa take son mama a koyaushe, tana da son kyautata wa mabuƙaci, sannan mace ce ta rufin asiri, ta yi wa kanta alƙawari a tun farkon zamansa akan ba za ta taɓa baiwa shaiɗan haɗin kai ba don kada ya raba zaman lafiyar da suke. Khadija ta ji farin ciki sosai, ta yi wa Allah godiya da ya bata uwa mai tausayi da hangen nesa. Tana tausayin iyayenta sosai don suna da kawaicin zuciya da kuma kau da kai akan abin wani. Sun riƙe talaucin su, a kullum takan ji ina ma ita wata ce tana da arziki domin ta jiyar su daɗi ko kuma ta auri mai kuɗi, domin ta fara hangen wani in har ya zo mata don ta san Mahfuz ya mata nisa, wataƙila ma ya mutu tunda an kwashi lokuta masu yawa babu shi babu labarinsa balle ɗuriyarsa. A ɓangaren masoya kuwa, wato Zai da Alhaji Hamza suna zaune a wurin shakatawarsu suna hirarsu. Alhaji Hamza na kora lemo da zai ta kawo masa, ya tare kwaf ɗin yana faɗin, "Wai ina ƙanwarki ne? Yau ban ganta ba, ko ta bar gidan ne?" Ta tsayar da idonta tana faɗin, "Wace kenan?" Ya ce da ita, "Kannun naki har nawa ne a gidan? Na zaci kwanaki da na zo na tarar da wata mai kyau, har ma kika ce ƙanwarki ce, ita waccan ba ƙawarki ba ce Libna?" Ta jinjina kai tana murmushi ta ce, "Oke, sai ka kake nufi kenan, tana ciki." Ya ce da ita, "Ya kamata ki kira ta magaisa, in ya so sai ma ta yi mana rakiya zuwa shopping." Ta haɗa rai da kishi ta ce masa, "Akan wani dalili? Da can da muke zuwa ita take mana rakiya?" Ya yi murmushi ya ce, "A'a, ba ita ke mana ba, kawai dai na ga zaman kaɗaici ba daɗi, shi yasa na so mu tafi da ita, hakan zai mata ɗan daɗi ne ko?" Ta ja tsaki ta ce, "To ba za mu da ita ba, in har ba za mu je ba mu kaɗai mu haƙura mana." Ya ja haɓar ta yana rage murya yana faɗin, "Haba beauty na, me na ɗaukar zafi da magana ta? Ya haƙuri a bar maganar, tunda ba kya so a je da ita an bari." Ta ce da shi, "An bar ta, amma ya kamata mu fita mu je mu huta a wani hotel ɗin, tunda mun daɗe ba mu haɗu ba ko kuwa?" Ya kanna ido guda yana faɗin, "Wato an yi kewar abin ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Eh mana, ka san da kai kaɗai na tsaya a mu'amala ai." Ya miƙe yana faɗin, "To na ji, tashi mu je ki zaɓi hotel ɗin da ya miki, mu je mu huta, in ma kwana ne mu yi, baki da matsala da ni." Suna fita a motarsa, Fatima na fitowa ta ja ta tsaya sororo tana hango motar Alhaji Hamza na fita a gida. Wani haushi ne ya tsaya mata a rai, wato yawo za su tafi kenan, lalle filan ɗin Alhaji ya yi mata kenan. Dan ta fito in ya zo ta ga fitar su, shi yasa da ya zo ya ce ta shirya ta fito gunsa, ta shaƙa da yawa ta koma ciki tana jan tsaki a ranta tana faɗin, "Sai ka dawo hannuna Alhaji Hamza, ba zan taɓa barin ka ba." Tana nan har dare cike da jin haushin wannan abu. Da mamakin da sai jiyo dirin mota da yi an shigo, ta san dai zai ba da motar ta fita ba, gaban ta ya faɗi, a da dai Lubna ce. Ta ƙudiri aniyar yi mata cin mutunci in har yau ma ta neme ta. A ɗakin da take akan gado sai jin sallama ta yi a falo. Muryar Alhaji Hamza ta ji, ta gane shi sarai, ta fito falon da sauri, tana kallon shi fuskar ta a murtuke ta ce, "Me ya dawo da kai kuma? Ina zai ɗin?" Ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana faɗin, "Can na barta a hotel ɗin da na kama mana, ta ce kwana za mu yi tare, shi ne na yi mata wayo na fito da niyyar siyo mata kaza, kin san yau amarya ce." Ya ƙarashe maganar yana dariya, ita abin ma haushi ya bata da kishi. Ta ƙaraso ta zauna a nesa kaɗan da shi ta ce, "To yanzu da ka dawo me zan yi maka? Ni kam gara ka koma gurinta, ya fi mai iya so ma ma haɗu a gaba." Ya janyo ta a jikinsa yana faɗin, "Haba baby na, kin san fa na fi son ki, kin kuma fi yi min daidai, zai jaraba sai sai kawai ta iya, amma ba ta da ɗanɗano, don Allah ki aminta in ji daɗin ki mana." Ta tura shi tana kumbure kumbure, ita a dole fushi take da shi, sai dare ta ki wucewa, sai auren rashinta da kalamai masu daɗi har da alƙawuran kuɗaɗe da kai ta ƙasar waje don ta ƙara buɗe idanu, da yake dama karanci ce sosai tuni ta ba da kai bori ya hau, ya san dama kishi ne kawai yake cinta, amma ita ma tana son abin hannun, tunda ba laifi in suna harka takan nuna ƙwarewarta da kuma bajintarta a gado. Bai iya tafiya ba a lokacin ya manne mata, ya ce shi kam sai ya ƙara yi. Tana jikinsa a manne ba kaya a jikinsa.
Ta yi yawa, don in ta mutu ya san shi ne da alhakin komai. Sai dai masa kulawa, abinci mai kyau yake bata. Daga shi sai yaron shi Mu'azzam da kuma abokanansa biyun nan suka san da zamanta a gidan. Cikin wata 4 da zamanta a gidan ba sai ga ciki ya ɓulla a jikinta ba. Ya girgiza matuƙa, kullum baya baccin kirki domin ya san asirinsa zai tonu a gaba in har ta haihu a gidansa. Kuma in dai har aka kama shi da wannan laifin, za a iya tumɓuke shi akan matsayinsa, kuma gari zai ɗauka da wannan zancen. Gashi dai cikin ya fito, ya rasa yadda zai yi, sai ya tara abokanansa yake gaya musu domin su ba shi shawara a kai. Bayan ya gama zayyana musu komai cikin damuwa, Alhaji Ridwani ya fara faɗa masa cewar yo kai, ai abu ne mai sauƙi, ka ba ta abinci da guba kawai ta ci da mutu shi ya fi. Da sauri Alhaji Ibrahim ya ɗaga masa hannu yana faɗin, dakata da wannan batu, ba zan iya kashe rai biyu ba, to in ma na kashe ta ya zan yi da gawar? A sake wata shawara kawai. Alhaji Nasiru ya gyara zama ya ce, gaskiya ni ma wannan shawarar taka Ridwan ba ta yi min ba, gara kawai a bar ta ta haihu, in ya so sai ka mayar ta can inda aka samo ta, in ma za ka riƙe ɗan to ruwanka, sai ka kai shi gidan marayu tunda ɗanka ɗaya ƙwal a duniya, in ma za ka bar mata ɗanka sai dai ka zaɓa kawai. Alhaji Ibrahim ya hau girgiza kai ya ce, eh to wannan shawarar ta yi, zan bar ta ta haihu, sai dai ni ba zan iya riƙon shege ba, shegen ma na mahaukaciya, to me aka kenan? Yo ai ni ma tonon sililin da nake gudu kenan zai faru. Alhaji Ridwan ya ce, ya kamata kada ka yi abu kai tsaye fa, ka fara shawartar malam da maganar, hakan zai fi, wato bokan su kenan. Alhaji Ibrahim ya ɗauki wayar da ya kira bokan nasu da yake musu taimako. Bayan sun gaisa ya rasa ba bokan nasu komai, boka cikin wani murya na surkulle ya hau faɗin, to ai kai ka janyo komai, shi yasa lamarin naka bai ci ba, kai da na ce maka saduwa ɗaya kacal zaka da ita, haba, shi yasa buƙatar taka bata biya ba, kai ka zarta abin da muka umarce ka da shi, yanzu ya ka bani awa guda zan yi maka binciken duk abin da yake tafiya, in ya so sai ka kira ni bayan awa guda. Alhaji Ibrahim ya gyaɗa kai yana faɗin, to to na gode, sai na kira ɗin. Suna yin sallama ya kashe ya kalle su fuska ba fara'a, ya ba su bayanin da bokan ya yi masa. Sun taya shi jimami suka yi zaune kuma suna jiran awa ɗaya ta cika domin su ji sakamako a gun bokan. Sai da awa 2 ta cika ma kana ya sake kiran bokan nasu. Boka ya fara koro masa jawabi kamar haka. Wato lamarin babba ne, na yi bincike na gano akwai rikici a gaba, domin in ta haihu ɗan zai girma a tare da kai, ko kayar da shi dole zai neme ka, domin zai zama wani, dan za a san shi a duniya, ban san a yanayin da za a san shi ba. Na san dai zai tsawaita bincike saboda kawai wanda ake saninsa ta hanyar ɗaukakar alkhairi akwai, kuma wanda ake saninsa ta hanyar da ba ta alkhairi ba. Wani yana ƙaurin suna ne ta hanyar shedanci ko rashin jin magana. To ni dai abin da zan ce shine ka bar ta ta haihu, in ya so ko ka karɓi abin da ta haifa ka kai shi wurin ajiya, sannan kada ka sake ka illata shi, manufa ka kashe abin da ta haifa, saboda mutuwarsa shine shiga ruɗaninka, domin za ka tsiyace, duniya za ta guje ka, amma in ka bar shi babu abin da zai faru da kai, sai dai kwanciyar hankali dai za ta ja baya a gunka. Ha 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 ha. Boka ya ƙarashe magana, jiki a sanyaye suka yi sallama da bokan. Bayan ya gama jin waɗannan bayanai, sai da ya zufa har da ‘yar ƙwallarsa, ya fara nadamar tarayyarsa da mahaukaciya, da ya sani kawai yake yi tunda hakansa bai cimma ruwa ba. Wanda shi ake kira kilu ta jabau. A ɓangaren gidan malam kuwa, cikin ikon Allah da rufin asirin Allah, aka sai da filin mama da ke cikin gari, wanda dama a nan malam ya siya mata filin tun da ya karɓo kuɗinta na gado da aka raba tun rasuwar mahaifinta Malam Mamuda, wanda a lokacin ma da arha aka siyi filin 200,000, sai gashi an sai da shi yanzu 450,000. Abin ya yi musu daɗi, an yi wadaƙa da kuɗin, an biya buƙatu bayan kuɗin registration da aka biya wa 'yan mazan, har Khadija aka biya wa kuɗin WAEC da NECO, sannan aka ware mata kuɗin da za su yi walimar kandi. Gashi an bata 20,000 ta kai islamiyyar su na walimar sauka da ake haɗawa za su yi ankon shadda da hijab da kuɗin allon zayyana duka biyu aka biya mata. Hankalin ahalin gidan malam ya fara kwanciya, kayan abinci an dire har na tsawon wasu watanni, kusan kullum abincinsu da nama ko kifi, saboda malam yakan ji daɗi a bakinsa in miyar ta yi zaƙi. Dama cancakas kuɗin a hannun malam yake, bata karɓi komai ba mamar, da ƙyar ta iya cire 10,000, shi ma sai da tazaran malam ya ɓaci, da ya ce me za ta ɗauka, ta raba biyar biyar ita da inna. Innar ta ji daɗi ta karɓa da godiya, saboda in ta ƙi karɓa nan ma malam zai mata faɗa, kuma ta san maman ba za Maci amana, mayaudari, ka fitar min a gidana, kuma in dai akan na riki Fatima ne, wallahi bata ga komai ba, tunda ta zama maci amana, ita ma sai na mata illa a jikinta a yau. Ya nuna ta da yatsa, ai ko baki isa ba, ba inda zan je da ita, da ita zan fita, ba zan bar ki ki kashe ɗan mutane ba. Kafin ka ce kwabo, Fatima ta zura doguwar rigarta, ta yi takin da dama komai nata akwati yake, ta haɗa komai, ta fito falon da kaya a hannunta tana hawaye, ta ce da Zai, ba sai kin kore ni ba, gara ma na kori kaina, na san kin tsane ni, ki yafe min, kin mun komai, amma a yau shedan ya haɗa mazanta. Zai ta katse ta, wanda tana zaune akan doguwar kujera, zuciyarta na bugawa, wani haushin kalaman Fatima ta ji a ranta, ta ɗago idonta da ke jajir, ta yi mata kallon banza ta ce, to na ji ma kira, sai ki bi dadiran naki, ai ban san kwartanci kuke yi ba sai yau, na yi nadamar yarda da ke a baya, ban zaci gaskiya Lubna ke gaya min ba sai yau, ki je ki da Allah, cutar da kika yi min munafuka jibe ki kamar ta Allah, ai dama tun da kika ci amanar iyayenki za ki ci ta kowa ma. Fatima ta rinsa idanu, ta ji kalaman Zai a ranta sun mata zafi, sai a yau ta ji bata kyauta wa iyayenta ba. Tun da gashi ƙawayenta a bariki suna goranta mata, a kashi na biyu ma kenan bata manta Lubna ma ta taɓa gori mata akan haka ba, ya kamata fa ta koma gaban iyayenta. Bata ce kan zai fa dai sai waje tana sharar kwalla, Alhaji Hamza da ke tsaye ya harda hannu a bakin ƙofar falon ya rufa wa Fatiman baya da ta fita. Zai ta bi bayansa da kallo tana mamakin wani al'amari na maza, wato ko kunya bai ji ba ma ya bi Fatima, ko meye ma ta yi in ma mutuwa za ta yi ta yi kenan. A azakanta ta zaci idan Fatiman ta fita zai dawo gare ta ya rarrashe ta, amma sai ta ga akasin haka ya ma fita baya ta ita. Ko ta yi kawai ta ce a ranta, je ka zan yi maganin ka, sai na sa an illata maka gabanka domin ya daina aiki, shi ne kawai maganin mayaudari maci amana.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu tsaya ta cikin littafin Girma Ya Faɗi na Nabilan Love Hunting S&S, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku ci gaba da kasancewa da zazzafar tashar nan mai farin jini, wato Hausa Top TV. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, wato comment, sai ku ajiye ta wannan shafin.